A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A karatunmu na ramli, insha Allahu yau za mu yi magana akan mataki na koyon ramli na 40 cif cif. Kamar yadda muka sani, mun ɗauko matakai na koyon ramli da ginshiƙansu da asasinsu tun daga kan mataki na 1 har zuwa na 39. Insha Allahu yanzu za mu tashi mataki na 40 daidai. Wannan mataki zai gaya mana abu biyu: ɗige-ɗigen taurarin ramli gabaki ɗayansu, ɗigonsu, fardi da zauji, da kuma gidaje maza da mata na ramli, ta yadda za a gane wannan gidan mace ne, wannan gidan namiji ne. Tunda a baya mun yi taurari maza, su ne muka ce duk tauraro nari ko hawa'i namiji ne. Sannan muka yi taurari mata, muka ce duk tauraro ma'i ko turabi mace ne. Sannan kuma muka ƙara kawo wata ƙa'ida ta mayyaze taurari maza da taurari mata daban da ba wannan ba. Sannan kuma muka rinjayar da wancan ɗin a wajen mu tafi wannan ƙarfi. To sannan akwai kuma gidaje, su kuma gidajen ramli akwai maza akwai mata. To wannan darasin insha Allah za mu san gida maza, za mu san gida mata. Duk wannan suna da amfani in an zo hukunci, wanda sai an zo hukuncin in Allah za a ga amfanin su. Taurarin ramli gabaki ɗayan su in ka irga ɗige-ɗigen su buɗaɗɗu da rufaffu zai baka 96, 96, sita wa tis'un. Gaba ɗaya taurarin ramli ɗige-ɗigen su 96 ne. Sannan gidaddaji maza guda takwas ne, haka gidaddaji mata na ramli guda takwas ne. Kaga shi ya haɗa 16 kenan. Gidaje maza akwai gidan ɗaya, gidan kausaji, gida namiji ne. Akwai gidan biyar, gidan ɗariƙi, gida namiji ne. Akwai gidan 13, gidan sa'ili, shi ma gida namiji ne. Akwai gidan tara, shi ma gida namiji ne. Sannan akwai gidan biyu, shi ma gida namiji ne. Akwai gidan shida, shi ma gida namiji ne. Akwai kuma gidan 10, gidan isƙafi, shi ma gida namiji ne. Akwai gidan 14, gidan naƙiya, shi ma gida namiji ne. Waɗannan su ne gidaddaji maza. Kaga ya haɗa mana gida nari da gida hawa'i. Kamar da muka faɗa, taurarin ramli hawa'i da ma'i, hawa'i da nari maza ne, ma'i da turabi mata ne. To su ma gidaddajin gida nari da hawa'i maza ne, ma'i da turabi mata ne. Kaga a cikin nan gidan ɗaya, biyar, 13, tara, ai duk gidaje ne na nari. Sannan gidan biyu, shida, 10, 14 ai gidaje ne hawa'i. Saboda haka wannan gidaddaji nari ne da hawa'i, kuma su ne maza, su ne ƙwaya takwas. Gidan ɗaya, gidan biyar, 13, tara, biyu, shida, 10, 14. Sai kuma gidaddaji mata, su ma guda takwas ne, ga su kamar haka, su ne gida ma'i da kuma gida turabi. Akwai gidan uku, gida ne mace, gidan rayya kenan. Akwai gidan bakwai, gida ne mace, gidan humra kenan. Akwai gidan 11, gida ne mace, gidan istima'i kenan. Akwai gidan 15, gida ne mace, gidan kali dakili kenan. Akwai gidan huɗu, gida ne mace, gidan bayara kenan. Akwai gidan takwas, gida ne mace, gidan iska, gidan inkis kenan. Akwai gidan 12, gida ne mace, gidan nasara dakila kenan. Akwai gidan 16, gida ne mace, gidan jama'a kenan. Saboda haka wannan su ne gidaje mata, su ma za a ga ma'i ne da turabi. Ta gidan uku, gidan bakwai, gidan 11, gidan 15 duk gida ne ma'i. Gidan huɗu kuma da gidan takwas da gidan 12 da gidan 16 shi kuma za mu ga duk gida ne turabi. To waɗannan su ne gidaje. Saboda kaga in baka yi nisa a ramlin ba, wanzu da wani ya zo masanin ramli ya ce maka wani nuna min gidaje maza a ramli, sai ya rikita ka, ko nuna min gidaje mata. Kaga kai taurari ka sani, amma da ya ce gidajen sai ya rikita ka. To yanzu mun yi taurarin, to yanzu kuma Allah ya nufa ga gidaddajin ma mun yi. Muna son mu faifaye ne a ilimin ramli, ya zamto duk wani every nooks and cranny mun shiga, duk wani loko da saƙo mun shiga, mun zaƙulo, mun baka karatun, mun tace ma yadda duk wanda zai ma tambaya, ko ɗuki ne ya dawo ya ma tambaya, ko zannati ko zambulu, to insha Allahu zaka iya ba da amsa akan wannan tambayar da zai maka bi iznillah. Shi yasa muke wannan bincike. Akwai wanda muka karanta gaban malamai, akwai wanda muka yi bincike a littattafai na masana irin su littattafan zannati, littattafan ɗuki da Ibn Zambul da sauransu. To muke zaƙulo muku su domin ku amfana, ku fa'idantu, don ku dinga samu a cikin addu'o'inku. Kada ku mance mu a cikin addu'o'inku na alkhairi game da wannan alkhairai da muke ba ku da kuma irin godiyar da kuke mana. Dukan wa muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu tsaya nan. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu daga Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya.